Labaran Kannywood. A yau ɗinnan za ku ji ainihin abin da yake faruwa tsakanin waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka da kuma wannan babbar jaruma mai suna Khadija Mai Numfashi. Inda wasu suke kiranta da Khadija Mai Numfashi, wasu kuma suke kiranta da Khadija Manumfashi. Ku sani cewa ainihin sunan ba wai ita 'yar garin Manumfashi ba ce, ita kanta 'yar wani ƙauye ce wanda kuma ƙauyen a cikin jihar Kano yake. Wato Khadija Mai Numfashi ainihin sunanta ne, kuma Mai Numfashi na wata inkiya ce wanda a cikin wannan labari naku za mu gaya muku ainihin sirrin wato wannan suna Mai Numfashi. Idan muka ɗauko ainihin labarin, akwai wata ƙura da wata takaddama da take gudana tsakanin wato wannan jaruma da kuma wannan mawaƙa, wanda har ya kai ga cewa ana ta cece kuce, wanda mutane da yawa suke ta cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi, kuma tana nema ta gwara wato kan wasu mawaƙa, wanda har zargi da hasashe ya fito cikin tsakaninsu. Wanda mutane da yawa sun fara ta cece kuce, wayanda ba su fahimci zancen ba sun ma fara Allah wadai da halin wayannan mawaƙa har ma da wannan jaruma, domin sun ce su fa ba su ga ta zama ba, kuma ba su ga amfanin ɓata lokaci a kansu har su ci gaba da supporters su da kuma sauraron waƙoƙinsu ba. Don haka su je wato Umma ta gaida Aisha. Inda dai bayan dogon bincike da kuma dogon tunani aka gano cewa wannan fa labari da mutane suke ta cewa wato tana ta gwara kan mawaƙa zance ne na maƙanzon kurege. A taƙaice wato wannan jaruma ita ba ma ta san da zancen ba, haka zalika su kansu wa'annan mawaƙa ba ma su san da zancen ba, sai dai wasu hujjoji na maƙwaƙwafa sun tabbatar da cewa tabbas akwai wannan dalili kuma akwai wannan labari. Ma'ana wa'annan mawaƙa ƙoƙari suke kawai su ɓoye wannan zance, kuma ita kanta wannan jaruma tana ƙoƙari ta ɓoye wannan zance ne, amma fa tabbas akwai wannan labari kuma akwai gundarin zancen nan a ƙasa, domin su da kansu sun ce suna da hujjoji, suna da dalilai, musamman ma ɓangaren wato hoto mai motsi, ma'ana bidiyo mai rikodin kenan, wanda suka tabbatar da cewa suna da hedar wato gani da ido da kuma ta ji da kunne, sannan kuma suna da hedar wato karantawa da baki, ma'ana rubutu kenan. Da haka duk abin da aka ce ana da shaida, akwai wato hujjoji masu zafi kenan a ƙasa. Kafin na yana mutanen da yawa da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ina wayanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kan, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube channel ɗinku na ɗora sababbin waƙoƙinku da ma tsofaffin waƙoƙinku, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Haka zalika ina waɗanda ba su da YouTube channel ɗin wanda suke so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora waƙoƙinsu a kai. Sannan bugu da ƙari na wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko ƙananan fina-finai waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kan, suka kasa gane gindin shi. A taƙaice dai baya biya musu buƙata yanda suke so kuma yanda suke gani. Da haka domin magance matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma buɗe muku sabon YouTube channel ɗinku domin zuba shirye-shiryenku, ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Ina kuma waɗanda suke so a magance musu matsalar YouTube channel ɗinsu, domin magance matsalar YouTube channel ɗinku, ku kanku za ku iya tuntuɓa na, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa domin tallata muku hajojinku a faɗin duniya, kowane irin talla, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Da haka ga wanda yake buƙata za mu tallata mishi hajojinsa, zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wa'annan wato mawaƙa da kuma wannan jarumi. Ko mu ce wa'annan mawaƙa da kuma wannan jaruma Khadija Mai Numfashi. Daman na yi muku alƙawarin cewa zan gaya muku sirrin wannan suna nata Mai Numfashi. Khadija Mai Numfashi tana da wani salo, ko mu ce tana da wani sirri wanda sirrin nata a cikin idanuwanta yake, wanda har ya kai ga cewa idan har ta kallaci ɗa namiji, kowane irin ɗa namiji ne, idan har ya ji baya sha'awar ya kasance tare da ita, to fa tabbas wato za wasu da yawa sun ce mutum ne mara lafiya, ma'ana dai ka je ka ga likita, domin wasu da yawa sun ce baka da cikakken lafiya. Domin Khadija Mai Numfashi Allah ya hore mata wasu sirrika a cikin idanuwanta, akwai kalar kallon da idan ta yi ma ko kai waye dole sai ka ji wannan kallon, kuma dole sai ka ji cewa tabbas ta burge ka. Wannan shine kaɗan daga cikin sirrin sunanta Mai Numfashi. Sannan kuma sai ainihin totalin sunan nata, kawai Allah ya hore mata wata baiwa ne wanda za a iya cewa kawai dai Allah ne ya san dalilin da ya sa har ya bata wannan sirri. Ku dai ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma yanda za ta ƙare game da waɗannan mawaƙa da kuma jaruma.